Sauti na 19, aƙida da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Har ila yau muna sifofin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala wanda suke kamanta shi da bayi, wanda yake ya barranta da gare su. Ubangiji ba shi jiki, ba shi da sura. Jiki shi dukkanin halittu sun yi tarayya a ciki: dutse, ruwa, iska, sauti, kowannen su yana da jiki, sai dai jiki na wani yafi na wani rasha-rasha, yafi na wani taushi. Sauti jiki ne amma ba iya jin ganinsa sai dai ji, ba iya taɓa shi, amma dutse za ka iya taɓa shi. Iska jiki ne, ba ka iya ganinsa amma kuma za ka ji shi, don haka kana iya taɓa shi da fatarka, fatarka tana jinsa. Hakanan ma haske shi ma ana iya ganin shi, jiki ne mai taushi kuma ana iya ganinsa. Za ga jiki kala-kala ne, wani ya fi wani taushi, wani za a gan shi a taɓa shi kamar jiki na dabbobi da shuka da duwatsu da mutane, wanda za a gan shi ba za a ji shi ba a jiki kamar haske, wani kuma za a ji shi ba za a iya taɓa shi ba kamar sauti. Ubangiji ya barranta da ya zama jiki, ba jiki tare da shi, babu iyaka. Wannan shi ne ma ma'ana as-samad. As-samadu ma'ana ba shi da jawf, ba shi da ciki, ba dunkulalle ba ne tattararre da za a ce daga cikinsa mai a ciki, shine samad. Ubangiji samadiyun nuriyun, shi haske ne, amma ba fa haske wannan ba, haske da ma'anar samuwa, ba haske da ma'anar irin wannan namu ba ko irin na rana. Don haka ba wanda ya san yaya yake, babu kuma wani abu da ya tamka da shi, ba iyakance shi, ba a riskarsa da mariskai na zahiri ko na baɗini. Shi yasa ma ruwaya ta 282 da aka tambayi Imam Al-Kazim, amincin Allah ya tabbata gare shi, game da jiki da sura. A gane sura ita ce ake bambance jiki da ita. Da me kake gane katako da dutse? Da sura. Da me zaka bambance kare da tinkiya da rago da akuya? Da me zaka bambance mutum da biri? Da me zaka bambance zaki da damusa da kura? Me zaka bambance sauran halittu gaba ɗaya? Dukkaninsu da sura ne. Sura ita ce take ayyana nau'in jiki wani iri ne, da me za mu kira shi. Da sura ne za ka ce wannan mutum ne, wannan jaki ne, wannan doki ne, wannan alfadari ne, wannan kare ne, wannan dila ne, wannan kirkeci ne, wannan zaki ne, wannan damisa ne. Duk da sura za ka yi lissafi, wannan katako ne, wannan dutse ne. Hatta da bishiya, wannan bishiyar kaza ce, wannan bishiyar kaza ce, da sura za ka bambance wannan. Ubangiji ya barranta ya kasance yana da sura ko jiki, ba shi da sura balantana jiki. Ruwayoyin littafin Usulul Kafi na 281 zuwa 288 dukkaninsu gaba ɗaya kaf ya wallafa su ne domin su kore jiki daga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Shi za mu ga sifan nan ta As-Samad tana nuni zuwa ga wannan ma'ana, Allahu ahadun samadun. Samadun shine wanda yake sidif, yake ba jiki bane. Imam al-Jawad, amincin Allah ya tabbata gare shi, imami na tara daga wasiyan manzon Allah na Ahlul Bait, an tambaye shi game da As-Samad, sai ba da amsa cewa shine wanda yake kowa yake nufi zuwa gare shi a kowane lamari, kaɗan ne ko mai yawa. Wannan ɗaya daga cikin fassara As-Samad kenan, komai zuwa gare shi yake komawa. Ɗaya ko ma'ana shine mai tambayar da aka yi Imam Hussein, amincin Allah ya tabbata gare shi, shahidin Karbala, imami na uku na Ahlul Bait alaihi salam. Imam, amincin Allah ya tabbata gare shi, Imam Hussein alaihi salam, ya yi cewa shine wanda yake ba shi da jawf, ma'ana sidif yake, ibara ce ta cewa ba shi da jiki Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Don haka ne ma yana nan ko ina. Wasu sun ɗauka Ubangiji yana wani waje da suka kira kan al'arshi saboda musamman ma'ana al'arshi ba. Ubangiji yana ko ina, baya cirata daga waje zuwa waje, baya sakowa daga sama ta duniya zuwa sama ta bakwai ko sama ta huɗu zuwa saman duniya, baya buƙatar ya sako. Riskarsa ga kusa da nesa duka ɗaya ne, na kusa bai nesa da shi ba, na nesa bai kusa da shi ba, baya buƙatar wani abu. Wannan ita ce amsar da Imam Al-Kazim ya ba wasu mutane wanda suke rai Ubangiji yana sakowa daga sama zuwa sama ta ɗaya. Wannan a cikin ruwa ta 324, amma yake tsarkake Ubangiji daga zaton da suka sa masa, yana nuna zuwa ga cewa wannan halaka ne. Ubangiji baya cirata daga waje zuwa waje, ba jiki ba ne, Yana ko ina da zatinsa. Wayannan mutane saboda sun jahilci Ubangiji sai suka ɗauka baya ko ina, suka ce yana kan al'arshi da zatinsa, yana ko ina da ilminsa. Kamar ma'ana daga can yake hangen komai, yake sanin komai. Ubangiji yana ko ina da zatinsa. Daga cikin wata wayannan mutanen wani ya taɓa ba da misali ya ce to yana masai ne, yana wajajen da ake kazanta, yana kaza, yana kaza. Subhanallah, baka san Ubangiji ba subhanahu wata'ala. Ubangiji ba jiki ba ne, ba irinka ba ne da za a ce na masa ya na so ya taɓa kazanta, ya yi kaza. Subhanallah, wannan shine ainihin jahiltar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji yana ko ina da zatinsa. Wannan abubuwa dai ambace su da ɗaki na, kamar yadda ya kira Ka'aba, ko bayi na da ya kira bayi, ko ruhi na da ya sanya Annabi Adam ko Isa da sauransu, kinaya ce ta girmamawa, kamar yadda zaka ga yaro ka ce kai ɗana, don girmamawa ko don tausayawa ko don so da ƙauna, ba don wani abu ba subhanahu wa ta'ala. Ubangiji shine Ubangiji a sama, shine Ubangiji a ƙasa, kuma a ko'ina yana nan. Cikin ruwa ta 326, amsar da Imam As-Sadiq ya ba Abdulkarim ibn Abil Auja kenan, wanda bai imani da samuwar Ubangiji ba, ya nuna masa ya fi su kusa da hablil warid, giyan nan wato jijiyan nan tauyensu, yana ganin su, yana sanin sirrinsu, yana kuma tare da su, yana ko ina ba tare da makan ba. Ubangiji yana ko ina ba tare da me ya sifanta da zama akan wani abu ba ko a cikin wani abu ba. Subhanallah. Idan ka ce ya cira ta daga waje zuwa waje, ka ba shi sifofin ababen halitta. Ubangiji ya girmama, ya barranta da ya kasance yana waje ba wani waje ba. Shi za mu ga amsar Imamun Rida dangane da wasiƙar da aka rubuta cewa Ubangiji yana wani waje da ake kira kan al'arshi, kuma ya daidaita a kai, kuma yana saukowa rabin dare na ƙarshe zuwa saman duniya, kuma yana saukowa a yammacin Arfa, sannan ya koma wajensa. Sai ya rubuta amsa ya gaya musu cewa Ubangiji yana ko'ina, shi kamar yadda yake a saman duniya hakan yake a saman al'arshi. Komai da kowa a wajensa ɗaya ne a ilimi da kudura da mulki da ihada, ko'ina yana nan. In haka ne ya zamanto babu wani mutane guda uku da suke tattauna, ko huɗu ko biyar, sai ya zamanto shi ne na hudunsu, na shidansu, na biyar ɗinsu. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala hamsatin illa huwa sadisuhum. Ubangiji yana tara komai, yana tara kowa, ya kewaye komai, ya san komai, zatinsa yana tara komai, yana ko'ina. Babu wani abu ƙwayar zarra a duniyar samuwa sai ya kasance tare da ita. Tsarki ya tabbata gare shi. Wannan shine abin da ruwaya ta 328 ta nuna daga cikin bayanan inda Imamu Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi. Qur'ani ya tabbatar da cewa huwa allazi fis sama'i ila wa fil ardi ila, shine dai wannan da yake Ubangiji a sama kuma Ubangiji a ƙasa, a cikin kogi ne da tudu, a cikin sarri ne da iska, a ko'ina Ubangiji subhanahu wata'ala yana nan, shine Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa za mu ga cikin bayanan Imam Ali yayin da cewa yana cikin komai ba tare ya cakuɗa da shi ba, yana wajen komai ba tare ya bambanta da shi ba. Ubangiji laisa ka mislihi shay wa huwa samiul basir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.